Assalamu alaikum wa rahmatullah. Yan uwa abokai, barkanmu da yau, barkanmu da sake kasancewa da ku a yau a wani sabon bidiyo. So a wannan bidiyo na zo da sabuwar hanya wanda zamu yi amfani da ita mu samu kuɗi free ta hanyar amfani da WhatsApp. Haka kun je kada da bidiyon, idan ya kasance na farkon zuwan ka wannan channel, ka danna mana alamar subscribe, sannan ka taba alamar ƙararrawa, sannan ka zabi all. Sannan ka like na wannan bidiyo, idan da dama ka share zuwa ga yan uwa abokai su gani su amfana. Idan ka haka, duk lokacin da ɗora sabon bidiyo za a sanar da kai. So da farko na ajiye muku link a descriptions na wannan bidiyo. So wannan link ne za ku same shi mai suna Taxwheel. So za ku gan shi a nan, Taxwheel VIP. So link kuma na uku, za ku iya ku je nan na Telegram channel namu da kuma WhatsApp group namu domin ku samu update kafin na zo na yi bidiyo. So dan kan kuma ka san description ka taɓa sunan bidiyon, za ka samu wannan link din kai tsaye, ka clicking akan shi kamar haka. So da zaran ya kawo kana, sai ka zaɓi yaren da aka yi amfani da shi. Misali zan bar shi ko kuma Nigerian English, duk da wani ka English ɗin misali, kake confirming. Ka danna akan confirm, sai wannan ma dan abin nan a bayanan sai ka da karanta yanayin tsare-tsaren su level agent. So misali sai ne confirming kamar haka. So bayan kai confirming, abin da zaka yi, sai ka zo ka danna wannan alamar ta QR code domin ka samu damar yin register. Wannan alamar su za ku taba ta kamar haka. Bayan kun taba ta kamar haka, zai buƙaci ku sign up da email ko kuma number waya. Misali idan da email za ku yi, a nan gurin za ku rubuta email naku wanda za ku yi amfani da shi. A nan ina ga "Please enter your email" ɗin nan, sai ku sa email ɗinku a gurin. Nan kuma sai ku sa password ko nambobi ne za ku iya ku yi amfani da shi, amma ku dan sa strong password. Sai ku sa ku confirm wannan referral code din, sai ku bashi domin samun bonus. So wajen verify a human ɗin nan, wasu suna samun matsala wajen wannan captcha din na verify. So idan kuna samun matsala, matsalar network ne. In har bai ba ku gurin da ku yi ticking ba, ku danna ya dan yi muku success kamar haka. So matsalar network ne. Idan haka ga bai nuna maka success ba, idan ka ga bai nuna maka success ba, matsalar network ne. Idan kuma number ne, sai ka akan phone number ɗin nan, sai ka saka number da aka register. So ni already ina da account, so bara na buɗe. Kana gama, sai ka danna akan sign up. Dan kana kan sign up kamar haka, za ka ga register ka tayi successfully. Za ka iya save na password ɗinka kana buƙata, in kuma baka buƙata sai ka cancel. So za ka ga ya kawo ka cikin dashboard, za ka ga sun baka welcome bonus na ₦100, amma sai dai ka claim kawai. Sai ka danna akan get domin ka claim ɗinta, wannan ₦100 da suka baka. Ga wani wuri na a sama an sa get, sai ku taba shi kamar haka. Kuna taba, za ku kun claim. So ga nan sun baku wannan ₦100 free. So abin da za ku shine sai ku dawo ku danna akan wannan QR code kamar yadda ku yi wajen register na farko. Wannan QR code din shi za ku taba kamar haka. So ga na nuna muku shi, sai ku taba shi kamar haka. So za ku iya linking da QR code ko kuma phone number. Mafi yawanci an fi amfani da link with phone number na biyun nan, link with phone number ku yi amfani da shi. So za ku iya play na bidiyon, kasancewar a YouTube nake bidiyon, za ku yi play na wannan bidiyon domin ya guide ɗinku akan. So duk wani ma ke bibiya na sani da ake linking. So ka tabbatar kai linking din, kasancewar sabo ne, baya banning sosai, baya banning. Kasancewar sabo ne, kafin ya banning gaskiya ana ɗaukar lokaci sosai. So idan kuma baka san yadda ake buɗe WhatsApp da yawa ba, ƙarshen wannan bidiyon za a ajiye muku bidiyo ne yadda ake buɗe WhatsApp da yawa. So sai ka danna akan link with phone number kamar haka. Misali an je in yi, kasancewar ba zan nuna muku yadda ake linking din ba, amma za ku yi play na wannan bidiyon. So sai na sa number ta, misali kamar haka, 090, sai na akan get key. Bayan na akan get key kamar haka, kai kana gamawa za ka ga account naka wanda ka dora. So ga yana online kamar yadda na wannan yake. So kana ganin account ɗin kana online, haka zaka bi step ɗin da ka bi na farko kai linking. Idan kana da WhatsApp da yawa, haka zaka bi ka ta dora WhatsApp da yawa a domin kake samun kuɗaɗe sosai. So in ma baka san yadda ake buɗe WhatsApp ba, a ƙarshen bidiyon za ka ga bidiyo ne kan yadda ake samun WhatsApp da yawa. So sai kai back kamar haka, sai ka dawo ka danna ina ka ce invite friends ɗin nan. Idan kana kan invite friends, amma shi wannan ba wai dole ba ne, in kana da ra'ayi zaka iya kai. Sai ka danna akan invite friends kamar haka, sai ka copy na wannan link din, ka dan share nashi WhatsApp group, Telegram group da dai sauransu, Facebook group da dai sauransu. Dan kai share nashi, wani zai shigo, zaka samu abin da ake ce ma commissions. So bayan ka gama, sai kai back kamar haka. Wannan kuma da tsarin yake invitation a new user activity ɗin nan. Misali idan ka gayyaci mutum ya zo yana amfani da shi, so akwai wani reward da ake bayarwa daga kan ₦465 har ₦1,015 har 3,000, har 3,700 da wani abu. So nan kuma idan ka haɗa account kamar guda takwas, misali kamar haka, wajen inda aka ce a activity ɗin, WhatsApp activity, so misali zaka samu daga ₦30 har zuwa 75. So ya danganta da WhatsApp ɗin da ka loda, kamar guda takwas haka. Nan kuma a okay, wannan online a reward ne. Wannan na tsakiyar online reward ne. Misali idan kai linking ko akan guda ɗaya ne, idan ya kasance online na tsawon wani lokaci da zaka claim na wannan abin, automatic zai hau kan balance naka. Wannan kuma scan WhatsApp, zaka claim daga 760, daga ₦165 zuwa 765, amma sai ka haɗa account kamar guda takwas sannan zaka iya claim. Idan ka haɗa account guda ɗaya, zaka claim na wannan 165 ɗin free. Sai kuma hanyar da ake cire kuɗi idan an tara ya kai adadi, zaka danna akan profile ɗin nan naka. Misali wannan alamar ta alamar profile, misali kamar haka, wannan alamar ita za ku taɓa a domin ku yi withdraw na kuɗin ku. So sai ka danna akan cash out. Idan ka danna akan cash out, so za ku ga minimum abin da za a iya cirewa shine ₦1,300 zuwa ₦3,500 ko Kun ga wannan baya buƙatar abun nan ka tara kuɗi da yawa domin ka samu damar cirewa. So kamar yadda ka iya cire 1,300, 1,200 ta shigo account ɗinka, ko kuma 2,500, 3,200 su shigo account naka. So ga nan, in kana so sai ka adding na bank details naka a nan gurin, ka zaɓi banki. Wajen bank code ɗin nan, abin da zaka sa banki na name, sai ka sa a wajen account a card number ɗin, account number. Ba wai card number katin a ATM naku za ku sa ba, account number za ku sa a wurin wajen card number. Wajen holder name ɗin nan kuma sunan banki za ku sa. Kar ku an sa bank code ku je ku sa wani ku tunanin code na banki. Sunan bankin za ku zaɓa, sai card number, account number, card holder name kuma sunan account naku. Sai ku confirming, sai ku saving kawai, sai ku cash out na kuɗin ku ba tare da ɓata lokaci ba. Dan da tambaya aje mana a comment section. Sai da mu haɗe da ku a next video.
Let the animal.